Wai jama'a, kuna da labarin cewa tun da aka shigo sabuwar shekarar nan, tun ana saura sati 2 sabuwar shekarar nan, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran sabbin makamai take fitarwa wanda babu irinsu a duniyar nan? Wai jama'a, kuna labarin cewa tun da muka shiga 3 ga wannan watan, Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka wasu sabbin nukiliyoyi take fito da su wanda babu su a duniyar nan? Ba fa wai missile missile ba, ba wai missile missile wanda za a ce gashi mai gudun kaza ba a ma san irin shi ba, ba a taɓa ganin irin shi ba. A wasu sabbin nukiliyoyi wanda a tsari a bincike ma ba a ma san, ba a ma taɓa ganin kalar su ba. To a cikin kwana 3 nan a yanzu kullun Jamhuriyar Musulunci sai ta fito ta nuna duniya kalar su, sai ta fito ta nuna duniya cewa gashi ta mallaka, tana da shi, wanda idan ta faɗi hatsarin shi ma hankalinka ba zai ɗauka ba, wanda kuma ba irin nasu bane, ba su ma isa su mallaki irinsa ba. Wallahi duk abin da suke, duk motsin da suke yi, na rantse da Allah ƙasar Iran tana kallon su. Duk irin shirin da suke yi tana kallon su. Jama'a, wannan fito da wannan sabbin makaman fa ba fa akan komai bane fa, saboda sun tabbatar da cewa idan aka shigo 2026 ɗin nan fa, gabaki ɗaya duniya ce za ta haɗe. Munafukan musulman nan da kuma ƙasashen Europe da kuma ƙasar American ɗin da su waye, gabaki ɗaya ba inda suke so su ga sun tunkara sun kai ta ƙasa lokaci ɗaya irin ƙasar Iran. To shi yasa ita kuma da ta gano haka, sai kuma take musu lissafi irin nasu. Sun gama shiri komai da wallahi ba za a kai 1 ga wata, 2 ga watan nan ba. Allah kaɗai ya san irin masifin, irin mugun shirin da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci, musamman sanadiyar wannan zanga-zangar da aka fara. To amma fa ta wani ɓangare tana dukansu, tana zane su, sai sun yunkura. Idan ta harba wani, ta yi wani gwadin wani makami guda ɗaya, wallahi sai su koma gefe. Duk wannan kala-kalan makaman da za ku ga ƙasar Iran tana gwadin su ko kuma tana fito da su ko, to wallahi ka tabbatar da cewa akwai shirin da aka shirya cewa za a kawo mata hari, ko kuma za su yi amfani da wani kalan makamai, an ba sa lokaci, an sa rana, ko kuma ga an sa awanni. Ita kuma tana fitar nasa, tana fitar da nata, kawai gwadi za ta yi ko kuma ta nuna, sai su janye su ce idan muka kai fa ba za mu yi nasara ba, ga wanda ya linka namu. Duka ba wai tana nuna duniya don ta burge wa duniya bane, ba wai tana nuna bane dan a ce eh ta samu nasara, a'a ta yi, ai ta yi ƙoƙari. Wallahi ba dan haka bane. Tana yi ne domin rusa shirin makiya Allah da kuma rusa shirin kafirai da kuma azzalumai waɗanda suke so su mallaki duniya da zalunci da kashe-kashe da tauye haki da murɗe-murɗe da zubar da jini. Su kuma so suke su mallaki duniya a cikin adalci da kwanciyar hankali da kuma ba kowa dama ya yi addininsa da ya ga dama, ba ta ɓangaren zalunci ba, ba kuma ta amfani da hankalin wasu ko kuma da cin zalin ƙasashen wasu ana iban arzikinsu ba. Duk makamin da za ku ga Jamhuriyar Musulunci ta fitar da shi a yanzu, an ce ta yi gwadin shi, ba wai ta yi bane don ta burge mu ko kuma mu ce ai ta dan ta zama giwa. Su ɗin akwai shirin da suke yi mata wanda su ba sa gaya wa duniya sai abin ya wakana, kamar yadda suka kai wancan harin na kwana 12. Sai sun yunkura, na rantse da Allah sai ta fitar musu makami ɗaya, sai su koma gefe, su ƙara zuwa su yi shiri, su yi shiri, su yi shirin da ya fi linka wanda ya fi na baya, suna ƙoƙarin kaiwa, ita kuma sai ta fito da guda ɗaya, sai su ƙara koma. Yanzu a cikin kwana 3 nan irin abin da ake yi, kuma haka za a ci gaba da yi kullum, haka za ta ci gaba da yi. To yanzu an kai fagen da Jamhuriyar Musulunci tana fitar da nukiliya, tana nuna duniya, ba ma irin nasu ba, ba ma irin na makaman ba. Wani jirgi ne ƙasar America take ji da shi? Bunker Buster ko? To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fitar da kalarsa da komai nasa ma, ana tunanin ma ya ma fi na American din hatsari. To yanzu wannan ƙasar ce American za ta yi mata gargaɗi? Wannan ƙasar ce har Trump zai ce zai kawo mata hari daga baya kenan? Duk wannan a shirya makircin zanga-zangan, a yi kaza ɗin, a yi kaza ɗin, duka neman hanyar ake yi a tunkare ta. Dukkan wa'annan ƙasashen da kuke gani an tada rigima a nan, an tada rigima a nan, wa'annan duk banza ne. Ga inda idan yake, ga inda jijiyar take, ga inda bishiyar take, so ake kawai a karya ta, kuma babu hanya. Kuma wallahi babu wanda Jamhuriyar Musulunci ta dogara, babu wata ƙasar da ta dogara da ita irin Allah. Wallahi Allah ta riƙe da Alkur'ani, kuma Qur'ani shi yake bata nasara, take kirkira abin da ba su da shi. Wallahi da sauran ƙasashen musulman duniya sun riƙe wannan addinin, sun riƙe Qur'anin nan, wallahi yanda Jamhuriyar Musulunci ta zama zakara, ta gagari makiya Allah, ta gagari makiya Annabi, ta gagari kafirai, wallahi da duk ƙasar musulmai sai mun gagari wannan. Amma sai muka koma bayan azzalumai makiyanmu Yahudawa, wanda Qur'anin mu, addinin mu ya nuna mana mu guje su, ba za su taɓa son mu ba. Yau duk masifin da muke fama da su duk su ne. Duka wannan ta'addancin, tsadar rayuwa, kisa, ta'addanci, a kirkiri yan bandit, yan waye, yan waye, wallahi duk mutanen su ne.
Amma kuma duk ƙasar da ta yi ƙoƙari ta ce za ta yi against ɗinsu, to kuma za su yi ƙoƙari su kai ta ƙasa da sunan kuma su ne na gaskiya. Yanzu wannan fa zamanin ba zamanin zalunci ba ne, ya riga ya wuce, sun yi nasu ya wuce. Ba zamanin da za su ɗaura duniya ba ne su dinga juya ta, ya wuce. Wallahi adalcin nan da gaskiyar nan sai ta tabbata, sai dai fa za a mutu. Na rantse da Allah za a zubar da jini, amma fa waɗanda za su zo su ga jin daɗin sai sun gansa, wallahi azim. Amma muddin dole sai ɗaya ya kori ɗaya, ba maganar a haɗa a zauna. Shi yasa za ku ga nan ta balle, nan ta balle, ta nan ta balle, kuma yanzu kuma duka za ku ga duk su ne, amma a ƙarshe kuma mu za mu yi nasara. To amma duk shirin da za ku ga suna yi a yanzu, duk shirin, duk wani makami da za ga Jamhuriyar Musulunci ta fitar da shi, wallahi al'azim ba ta yi ne don ta burge ku ba, ba ta yi ba ne dan a ce ai ta kirkira. A'a, ita ta san irin shirin da aka yi mata. To idan ta fitar da su, su kuma saboda zunzurutun tsoro sai su koma gefe. Suna koma gefe, shikenan, sai kuma su je su ƙara shiri. Suna ƙara shiri, ita kuma za ta fitar. Kwanan nan ta dinga harba tauraron ɗan adam wanda ba a ma san irin shi ba, wanda za ta iya kallon abin da yake cikin ƙasa na sama da kilomita dubunnai, wanda in ma duniyar ƙasa kuka ƙirƙira a cikin ƙarƙashin ƙasa, Jamhuriyar Musulunci za ta yi zooming ɗin shi ta ga abin da ake yi a cikinsa. Wanda aka ce idan kiyashi ne yake saman ƙasar nan, za ta iya zooming ɗin shi ta gano shi. Da kuma ga kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Ka jama'a, Jamhuriyar Musulunci duniya ce. Jama'a, wannan mutum 16 da kuke gani su ne wanda ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, ta ɗauki nauyinsu. Su ne 'yan ƙungiyar Mossad, 'yan leƙen asiri na ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Isra'ila ta ɗauki nauyinsu da kuɗaɗe masu yawa. Jama'a, wa'annan mutanen da kuke gani fa ba baƙin haure ba ne, asalin 'yan ƙasar Iran ne. Su ne dai matasan da suka ƙirƙiri zanga-zangar da aka yi ta shekaran jiya, wanda jamhuriyar ƙasar Iran ta ba su dama sai da suka gudanar da su. Ashe duk abin da suke yi, da irin wayar da ake yi, da irin chatting ɗin da suke yi, da irin basaja da suke yi domin kar a gano ana ɗaukar nauyinsu, ashe duk ana kallon su. Duka ƙasar Iran tana kallon su, da irin yadda ake ba su umarni, da irin yadda suke rinjaye, da inda suke bi ta ƙasa suna ba matasa kuɗi, suke rinjaye matasa kuɗi. Duka ƙasar Iran tana kallon su. Kawai bata niyyar kama su ba ne a wannan lokacin, ana so dai a ba duniya dama domin a gane su waye suka ɗauki nauyin su. To gashi daga fitowar zanga-zangar su zuwa yanzu, duk duniya ta riga ta san ɗaukar nauyin su aka yi, tunda suna fitowa zanga-zanga aka ƙasar Isra'ila ta ɗaura, ƙasar American sun ɗaura, Western media ba wanda ba su ɗaura zanga-zangar ba. Sai ka ce ba a zanga-zanga a ƙasar mamaya, sai ka ce ba a zanga-zanga ta mutuwa wacce ta linka ta ƙasar Iran, ta Jamhuriyar Musulunci ta linka ta, sai ka ce ba a yi, amma ba sa ɗaurawa, amma suna fitowa. To so suka yi su yi amfani da wannan zanga-zangar. Idan dubunnan 'yan ƙasar da suka fito wasu suka mara musu baya ana cikin zanga-zangar, wato gwamnatin Iran kuma hankalinsu ya koma kansu, shikenan su kuma wannan burin da suke yi da wannan muradin da suke so su ƙara kawo ƙasar Iran hari, sai su ƙara kawo mata. To cikin ikon Allah, tun daga farkon da suka fara yaɗuwa a cikin ƙasar, duk ana bibiyan su. To gashi yan Jamhuriyar Musulunci bayan ta kama su kuma tana ɗauko wayoyin da ake yi da su, tana ɗauko chatting ɗin da ake yi da su, tana ɗauko irin zaman da ake yi da su a gurare, yanda za su yi su tayar da wannan mummunar zanga-zangar, wanda Allah bai ba da nasara ba. Wanda a yanzu haka an riga an kurmushe su, an kama da dama daga ciki, waɗanda nan gaba idan hukunci ya kasance ba na kisa ba ne za a bar su. Amma dai waɗannan dumu-dumu an tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ce take ɗaukar nauyinsu da ƙasar Amerika. Shi yasa daga suna fitowa kuma an musu alƙawarin ƙasar Iran ba abin da ta isa ta yi musu. Idan ta ce za ta taɓa su, to ƙasar Amerika za ta shigo yaƙin ne ga dangadan. Kuma wallahi ƙasar Amerika yanzu ko kuɗi aka bata, ko cewa aka yi ki kawo Iran hari, wallahi ba za ta kawo mata ba, saboda Iran tana nan tana ta haukatar da su da sabon makaman da ba su taɓa maganin su a duniya ba, ba su taɓa ma tunanin cewa akwai wata ƙasa mai irin wannan makaman ba, musamman shigowar 2026 ɗin nan. Jama'a, akwai tashin hankali fa, sai dai a taji da addu'a. Wallahi wa'annan munafukan musulman da wa'annan azzaliman da wa'annan kafiran, wallahi sun rantse ba za su tafi su kaɗai ba, kuma sun hango tafiyar za su yi, to za su fasa ne uban kowa ya mutu, ba su tafi su kaɗai ba. To sai dai mu dage da addu'a. Mu ko mun tabbatar da cewa wallahi su za su tafi. Duk irin inda za ku ji an ce nan an fara faɗa, Sudan ne, Somalia ne, a Yemen ne, a Syria ne, a Najeriya ne, ina ne, ina ne, duk irin yanda za su yi, wallahi sai sun tafi.
Wallahi sai sun tafi, kuma in Allah da abin akan su zai ƙare. To dai a yanzu waɗanda suka so su ƙara ƙulla jamhuriyar musulunci a ƙara kai mata farmaki, to Allah tona musu asiri, ba su da ta kai, duk an ba an kama su. Kuma ga 'yan ƙasar sai ƙara fitowa zanga-zangar fito nuna goyon bayan ƙasar suke, amma wasan midiyan da suka dinga yaɗa wa'yancan ɗin ba su yaɗa komai ba, ba su yaɗa wa'yanda suka fito suna cewa suna tare da gwamnatinsu ba. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu. To har a cikin daren nan dai ƙasar Saudiya tana nan tana ta bambama wa'annan ƙungiyoyi wa'anda suke so su zama mata barazana, wa'anda take zargin cewa ƙasar Dubai ce take ɗaukar nauyin su da kuma ba su makamai, wanda kun ga yadda take bambama su a cikin kwanakin nan. To a yanzu yanzu nan cikin daren nan ƙasar Saudiya ta yi amfani da manya-manyan jiragen yaƙin ta, wato fighter jets, inda ta bambama dukkan wasu sansanoni ko kuma da wasu rukunin ɗaruruwan tankoki na yaƙi wa'anda wa'annan 'yan sa kai wanda ƙasar Dubai take ɗaukar nauyin su, inda ta bambama su a cikin daren nan da kuma ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare a wasu garuruwan da suke hannunsu ko kuma suke amfanin su. A yanzu dai haka abu ya ƙara tsamari sosai bayan kutse ta ƙasa da ƙasar Saudiya take so ta yi da kuma mamaye dukkan guraren nan da kuma kakkaɓe su. To a yanzu haka tana nan tana ta amfani da fighter jet da kuma manya-manyan jirage na yaƙi, inda take bin su lungu da saƙo wajen ƙoƙarin inda su kuma suke ƙoƙarin su ga sun kai hari ko kuma ce sun kare kansu ko kuma sun tunkara abokanan gaban su waɗanda ƙasar Saudiya take ɗaukar nauyin su. To dai a yanzu haka ana nan ana ta bambama su, ko kuma ce ana nan ana ta ƙoƙarin ganin babu su a wannan gurin gabaki ɗaya. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amarin. Idan hakan shine mafi alkhairi a su zamantakewan su, shi zai kawo wa yankin Gabas Tsakiya zaman lafiya, to Allah ya ba su nasara. In kuma darace ta ci gida, to Ubangiji Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Mu dai wannan shekarar mun rasa ta ina za mu kama su, ta ina za mu fara, saboda abubuwan ne inda baka yi tunani ba to nan abin yake faruwa. Inda kake tunanin cewa a nan fa lamarin ba zai taɓa faruwa ba, sai kuma abin ya faru. Yanzu dai haka ba irin bama-baman da hare-haren da ba a kaiwa, tamkar cewa za a yi girgizan ƙasa a wannan yankuna. Sun ma rasa ma inda za su sa kansu, wanda ba ƙaƙƙautawa, ko hango su aka yi, ko motar su aka gani, ko me aka gani, in dai su ne to nan take za a bambama su. Inda take zargin cewa sai ta ga shafe su, sai ta ga bayan su, sai ta yi ƙoƙarin ta mamaye duk inda suke, saboda in dai har Dubai za ta ɗauki nauyin su, to su fa barazana ne ga ƙasar Saudiya. Kuma bayan gamawa da su, to mu san ko me zai kasance tsakanin Saudiya da Dubai ba. Saboda haka sai dai ku biyo mu ku ji abin da zai wakana. Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya, ya kawo duniyar mu, ya kare musulmi.